An gudanar da taron ƙarawa juna sani bisa kulawa daga mataimakin shugaban ƙasar Sudan, wato Ustaz Ali Usman Taha. Taron da ya gudana a bakatafaren hotel ɗin nan na Salamar Rotana da ke babban birnin Sudan, wato Khartoum. Taron da ya samu wakilcin ƙasashe sama da 40 da kuma gidajen rediyo daban-daban daga wannan nahiya tamu mai albarka. Taron dai ya gudana ne a ranakun 26 ga watan Oktoba zuwa Alhamis 31 ga watan Oktoba. An samu ƙasashe da dama da suka halarci wannan taro, irin su Afirka ta Kudu, da Chadi, da Burundi, da Tanzania, da Somalia, da kuma sauran ƙasashe daban-daban na Afirka. Su ma ƙasashenmu na yammacin Afirka ba a bar su a baya ba, inda aka samu wakilci daga gidajen rediyo daban-daban daga ƙasashenmu na yammacin Afirka. Akwai gidajen rediyo da suka zo daga ƙasashen Najeriya, Nijar, Ghana, Mali, Senegal, Cameroon, Benin, Togo, Ivory Coast da ma sauran ƙasashe da suka samu halarta wannan taro. An gabatar da kasidu masu tarin yawa a wannan bita. Ustaz Ismail bin Suleiman Warbawo daga ƙasar Afirka ta Kudu ya ƙaddamar da kasida ne kan gwaji da kuma yadda ake gudanar da tsare-tsare da ayyuka a gidajen rediyo na Islam da ke Afirka ta Kudu. Shi ma shugaban Africa TV3, Ustaz Habib Tijani Tahir, ya ƙaddamar da tasa kasidar ne kan yadda za a kimtsa a kuma kyautata maudu'an da kafafen labarai ya kamata su yada. Ya kuma ambaci ginshiƙan isar da ginshiƙan da sai an same su za a samu ingantacciyar saƙo da kuma ingantaccen maudu'i da isa ga mai sauraro.
فنحن دائما إذا تكلمنا عن الإعلام فأكبر شيء وأهم شيء فيه هو المحتوى الإعلامي أو الرسالة التي أود إرسالها للمستمع أو المستهدف. دكتور سهيل تكلم عن مكونات وعناصر عملية الاتصال الإعلامي، وسنمر عليها سريعا بما أننا سنتكلم عن المحتوى الإعلامي، وهو المرشد والمستقبل والوسيلة الإعلامية، ثم الرسالة وهي موضوع حلقتنا، والتغذية الراجعة.
Inda ya ambace su ya ce akwai mai tura saƙon, akwai mai karɓan saƙon, akwai kuma saƙon kansa, akwai kuma sakamako da ake samu bayan an tura saƙo. Inda Malam Habibu ya bada ƙarfi ya kuma yi kira da kyakkyausan murya kan tilas a kula da saƙon da ake ƙoƙarin tura shi ga mai sauraro in har ana so a samu ɗa mai ido. Ita ma Africa TV3 ta gudanar da ƙoƙarin jin ra'ayin mahalarta wannan bita, inda muka haɗu da mutane daban-daban daga ƙasashe na wannan nahiya ta mai albarka. Mun haɗu da Dr. Charno Ahmad daga ƙasar Senegal.
طيب masu kallon ko ina, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wannan cigaba da muke kawo muku abubuwan da suke faruwa a wannan taro na ƙarawa juna sani da ake gudanarwa a babban birnin Sudan, wato a Khartoum, da kuma wannan babban katafaren hotel na wato Salam Rotana Hotel.
Dr. Charno, ya kaga wannan bita? Me kuma zaka ce dangane da waɗannan bita da aka gabatar da kuma kasidu daban-daban da aka gabatar a wannan bita? To, a gaskiya wannan bita ta yi kyau matuƙa. In ka duba yadda aka gudanar da wannan tarurruka da kuma wannan bita da kuma nasarorin da aka samu da sababbin abubuwa da muka karu da su, lallai za ka san cewa lallai abin kam ya yi gwanin ban sha'awa. To, Dr. Charno, wannan ita ce rana ta uku ko rana ta ƙarshe a cikin wannan bita. Ya kaga yadda zaka wato a ƙarshe zaka ce yaya gudanar wannan al'amura gaba ɗaya suka gudana? To, a gaskiya na bi dukkanin abubuwan da suka gudana a wannan bita da kuma wannan taro na ƙarawa juna sani. Kuma lallai an faɗi abubuwa masu amfani da za su iya ciyar da harkar jarida a wannan nahiya tamu gaba. Amma komai ka san na ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Muna fata Allah ya cika sa sauran. To, Dr. Charno Ahmad, mun gode sosai da bisa wannan gayyata tamu da aka yi a Africa TV3.
A hali yanzu ina tare da ɗan uwa
Bashir Shitu Isa.
Bashir Shitu Isa daga ƙasar Nijar, wanda ya halarci wannan taro. Malam Bashir Shitu Isa yana da gidan rediyo nasa mai zaman kansa, wato Rediyo Umma Rediyo, wadda kuma ya halarci wannan taro. Malam Bashir Shitu Isa, ya ka samu wannan taron ƙarawa juna sani?
To, alhamdulillah, ina yace hakika mun amfana da juna.
Kowa ya kawo irin abin da ke gare shi na experience, wato fasaha. Mun ji ko mun tattauna, an yi ƙungiya na wa'annan gidajen radiyo masu manufa wanda kuma muke fatan insha Allahu za su amfane mu domin mu cimma manufar mu yadda ya dace.
To, yau ita ce rana ta ƙarshe. Ya zaka auna abubuwan da suka faru tun daga farkon wannan taro har zuwa wannan rana ta ƙarshe?
Gaskiya abin ya yi kyau sosai. An san juna, an yi fira, an tattauna, kuma an tashi kowa na farin ciki yana madalla.
Kuma a ƙarshen wannan taro an kafa ƙungiya ta masu gidajen rediyo masu manufa na Afirka. Ya kake ganin kafar wannan ƙungiya?
Gaskiya to ƙungiyar idan har ta yi aikinta kamar da aka shata, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma muna haka muke fata. Amma idan ba ta yi ba, gaskiya zaman shan shayi ne kawai aka yi.
To, muna godiya dan uwa Malam Bashir Shiti Isa bisa lokacinka da ka ba mu ka kuma ba mu wannan gudunmawa. Muna godiya kuma muna fata Allah subhanahu wataala mai da kai ƙasar ka lafiya. A yau muna tare da babban malaminmu a wannan nahiya ta Afirka, wato Sheikh Muhammad Habib Ibrahim daga ƙasar Benin, kuma malam sanannen malami ne a cikin harkar da'awa a wannan nahiya tamu ta Afirka. Malam, muna fata Allah ya ƙara lafiya malam, da fatan an zo an same mu lafiya. Algafta malam, ya aka ga wannan taron ƙara juna sani yana gudana a wannan ƙasa ta Sudan?
Wallahi mun gode ma Allah ma wannan taro, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan taro ko ba komai wallahi ya ƙara ma mutum ƙarfin imani, kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ya sake sa mun san wasu abaibai, wasu mun manta an ƙara tunatar da wasu ba mu san su yanzu muka san su. Wannan taro shakka babu inda za a ci gaba da yin sa zai taimaka ƙwarai da gaske wajen guje ma yawancin taɓargaza ko fitinu da ake samu daga wasu kafofin gidan rediyo, saboda taro ne wanda ya koyar da mu yadda ya kamata kowane gidan rediyo in dai addinin musulunci zai yada to ya san addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na haɗin kai, addini ne na ka cuɗe ni cuɗe ka, addini ne na tsantsan gaskiya. To tsantsan gaskiya daban, ta da zaune daban. Wannan shi ne ɗan abin da muka tattauna akan yadda za mu yi ta tuntuɓar juna ta yadda za a guje ma duk wani tsokana ko ta da zaune tsaye, duk wani abu da ka iya jawo fitina, abin da zai kai a maimakon a so addinin sai ka gaba ana kin addinin. Wannan galiban daga abin da hannayen mu ke jawowa da shi da ɗan abin da muka tuntuɓi juna a kansa insha Allah.
To algafta malam, yau kasancewa ita ce rana ta biyu a wannan taro na ƙara juna sani, akwai bambanci tsakanin tattaunawa jiya da ta yau din a ɓangaren tattaunawa?
Shakka babu akwai bambance-bambance da yawa. A jiya kowannen mu ya san ɗan uwansa, yana jin labarinsa ne, to kai daga ina, me kake yi, wani baramiji ne muke da su waɗanda za mu iya yin shirye-shiryen gidan kowane rediyo, kai kana da kaza ni ban da shi, wanne ne zan karu da kai, wanne za karu da ni. To a yau sai muka yi zaman waɗanda suka fito kowace nahiya, na garin Ifriqiya daban, na wasan Ifriqiya daban, kowanne aka samu yadda za su yi ta tuntuɓar juna a cikin sauƙi. Shi ne abin da muka tattauna a yau insha Allah.
Yanzu muna tare da babban malaminmu da za mu bashi domin ya mana bayani akan abin da ya faru da kuma abubuwan da ya gani da idansa a wannan babban katafaren hotel na Salam Rotana da ke babban birnin Khartoum. Allah gafarta malam, barka da wannan lokaci.
Barka da barka malam, muna nima ina farin ciki ƙwarai da irin wannan saduwa da muka yi. Muna ganin ku daga can nisa, amma yanzu Allah ya sa mun zo mun ga irin hidiman da kuke yi. Dan shi muna fatan wannan irin taro Allah ya ƙara bari a sake jaddada shi domin yana wayar da mutane. Masha Allah. Sannan na biyu, ina son in kira ga sauran 'yan uwaye wanda duk ya san kaman wannan taro ne batun zancen Islam yadda za a yi a haɗa kai abun nan, wasu sauran 'yan uwaye sun ci gaba fiye da haka, sun yi nisa. Me yasa mu yanzu gaba za mu mai da hankali mu yi ƙoƙari wannan al'amarin ya samu ci gaba ba? Dan shi kar ku duba irin 'yan kurakuren da yake nan, ba za a rasa ba, za a samu ci gaban Allah ya so ya yarda.
Algafta malam, yau rana ta biyu kenan a wannan taro, ya aka samu rana ta biyu?
Eh, yanzu dai ga yanda fasalin yanda suka gaya, mun samu karuwa ƙwarai da irin yanda suka nuna barnamijinsu. Wannan barnamiji yanda suka nuna, in Allah ya so ya yarda, har Allah ya sa abin ya tabbata, ba a sa wani son ra'ayi ko kuma siyasa da zai iya zo ya shiga ciki ya zama ya ɓata abin ba, to insha Allah zai samu goyon baya har ga zuwa ga sauran jama'a duka baki ɗaya.
To muna godiya, Allah gafarta.
Muna godiya ga Allah da madaukakin sarki wanda ya sa muka fara taro ga wannan babban birnin Khartoum tun shekarun jiya, yau mun gama lafiya.
Kuma akwai abubuwan da muka koya insha Allah, duk abubuwan da aka koyar da mu insha Allah muna ganin za mu je mu tabbaka inda za mu samu fa'ida a ciki, kuma mu yada duk inda za a samu fa'ida a cikin wanda abin da mu ma muka zo muka koya. Shi yasa muna fatan insha Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ba mu ci gaba, kuma wannan aikin ya zama mana amfani da sauran musulmin duniya gabaki ɗaya. Jazakumullahu khairan.
Shi ma shugaban jami'ar Ifriqiya Al'alamiya, wato International University of Africa, Dr. Kamal Ubaid, ya gabatar jawabi mai tsawo yadda ya jaddada muhimmancin kula da wannan nahiya, musamman a harkar jarida. Kasancewarsa tsohon ministan yaɗa labarai na ƙasar Sudan, ya ce aikin da na yi ya nuna min cewa lallai akwai ƙalubale a harkar jarida a wannan nahiya ta mai albarka. Da ya kira da kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan taro, ya kuma yi kira da lallai ya kamata a kira wani taron ya zamto akwai wani domin samun tattauna abubuwa masu amfani ga wannan nahiya tamu mai albarka. Shi ma ɗan uwa Muhammad Sani Magawata ya gana da ɗaya daga cikin 'yan uwa mahalarta wannan taro.
Uwa masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku hirarraki a wannan babban taro da aka shirya na gidajen rediyon musulunci wanda aka shirya shi a nan Sudan a ƙasashen Afirka. A yanzu ma mun yi kicibus da wani bakon namu wanda ya fito daga ƙasar Cote d'Ivoire, ko kuma in ce Abuja, ko kuma in ce abun nan Ivory Coast. Don haka shi ma za mu hira da shi akan irin yani a gudunmuwar da samari suke bayarwa ga al'umma. الأخ سيسي حسن سيسي
Ya ce, Malam, muna maraba da kai a Africa TV. Ya kake ganin gudunmawar da matasa za su iya badawa musamman wajen harkar jarida da kuma gidajen rediyo? To, da farko ina godiya ga Africa TV 3 bisa wannan dama da kuka bani. To, matasa za su iya ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ciyar da al'umma gaba, musamman a harkar jarida. Duk lokacin da aka ce magana ce ta ciyar da al'umma gaba, to za ka ga lallai magana ce ta matasa, musamman kuma abin da ya shafi aikin jarida. Ana magana ne ta harkar waɗanda dole za su yi shi sai jini yana gudana a jikinsu. Wannan kuma matasa ne za su iya tashi da daddare, su tashi da safe, su tashi cikin sanyi, su tashi kowane lokaci su yi wannan aiki, saɓanin dattijawa. Sannan kuma musamman su matasan dai su ne suka fi wato saurarar gidajen yaɗa labarai da kuma kallon su da kuma karanta su, saboda su ne suke da ƙarfin ido da kuma lokaci da za su iya sauraro da kuma kallo. Saboda haka kaga dole a kula da su wajen sanya maudu'ai da za a tattauna a kowane harka ta jarida. Dangane da ƙalubale kuma da kai tambaya da yake gaban matasa idan har suna so su shiga aikin jarida, to ina ganin ita kanta jaridar da kuma aikin jaridar shine babban ƙalubale na matasa da su shiga ciki. Saboda haka tilas a samar da kafafe masu kyawawan manufa domin matasa su shiga su ba da tasu gudunmawar.
Malam Abdulrafi Mai Riga, barka da zuwa a cikin wannan shiri, kuma muna maraba da kai da ka fito daga Ghana, kuma muna sake maraba da kai a cikin wannan taron da kuka zo. Don haka muna son mu ji ta bakinku a Ghana, su samari wace irin gudunmuwa suke bayarwa ta hanyar gidajen rediyo, irin shirye-shiryen da suke gabatarwa.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan wuri mai amfani mai albarka. Shine da farko dai gaskiya fara gidan rediyo yana da matsala sosai a cikin ƙasarmu na Ghana, domin ƙasa ne wanda musulunci bata bayyana da ƙarfi ba. Amma alhamdulillahi game da samun demokradiyya da ba a taka hakkin wani, yanzu ga mu ma mun fara ƙoƙari muna neman mu buɗe gidan rediyo na musulunci. Shine gaskiya samaruka kowa ya tashi, kowa zai ce bana da kuɗi bana iya yi, amma ba kuɗi ke yi ba, ƙoƙari ne da ƙwazo. In dai ka fara wani abu, Allah kuma zai taimake ka. Alal misali, kamar mu da muka fara wannan, gaskiya an sa kuɗi, amma in ka duba yadda aka sa kuɗi, kuɗin ba ya fito kan aljihun wani ba ne, wa innama kaɗan kaɗan wa'yansu suka bayar nan, ko da me kake samu abin da ke gare ka kaɗan she ka bayar. Gaskiya samaruna daga gida Ghana gaskiya suna ƙoƙari, Akwai wayanda in suka ji an ce za a yi wani taro, sukan iya su kawo kuɗi su bayar kamar a yi musu addu'a da iyayensu. Wannan kuɗi da shi ake ɗauka ana sawa cikin wannan al'amarin gidan rediyo.
To Malam Abdulrafi Mai Riga, kana ganin cewa akwai matsalolin da suke fama, samari suke fama da shi wajen aikin su na gidajen rediyo?
Kwarai, akwai matsaloli sosai. Matsaloli na farko, matsalan kuɗi shine komi. Bayan wannan kuma gaskiya ido kan mutane bai waye akan gidan rediyo ba. In wanda ya tashi yana batun dokta, yana bidan gaskiya ne, waɗannan duka suna amfani. Amma yau ko menene na duniya yau ya kai kowa na ji, saboda akwai rediyo, akwai talabijin, akwai intanet. Amma abin da ya kamata mu yi shine mu kama juna mu buɗe gidan rediyo wanda zai amfana da mutum. Domin me? In ka duba a Ghana yau, gidan rediyon da ke da program ɗin da ke ba musulmi kaɗan ne. In gari ya waye da safe ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare, za ka ji wannan kiristoci suna kiran mutane zuwa ga addininsu. Amma mu kuwa musulmai ba mu samun waɗanda ke da wannan aiki gamu.
To ya kake ganin za a magance wannan matsaloli?
Wannan matsalolin insha Allah ana iya magance shi in dai an kama juna an ka tashi. Domin me? In kowa ya kawo ƙoƙarin shi da ƙwazo, gaskiya za a magance wannan matsala.
To Malam Abdulrafi, wani irin shirye-shirye kake samari suke gabatarwa a gidajen rediyo musamman a Ghana, kuma ya mutane suke sauraron wannan shirye-shirye?
Eh, da farko dai gaskiya a Samaruna sun fara kawo ƙoƙarin su da madansu program ɗin da aka fara yi, kuma suna ƙoƙari da in an ka kire su zuwa su kawo program, alhamdulillah suna zuwa wurin da'awa, kuma muna ganin ana ci gaba insha Allah.
To Malam Abdul, ya kake ganin gidajen rediyo ko kuma yani samari aikin zai kasance nan gaba? Wani irin tasiri kake ganin Ghana za ta samu zuwa nan gaba na alheri akan irin samariyan da suke gudanar da ayyukansu a gidajen rediyo?
Alhamdulillah, gaskiya za mu kawo tasiri gaba mai yawa insha Allah, domin aka ce wai rayuwar na gaba waɗansu suna tsammanin mafarki ake, a'a ba mafarki ba ne, abin ne da za su tabbata, domin aiki za a tashi da shi gadan-gadan in Allah ya da, kuma za mu ci gaba da gidan rediyo Samaruna, kowa ya kawo ƙarfi.
A wurin wannan babban taro da kuma wannan bita da aka gudanar a hotel ɗin Salama Rotana da ke babban birnin Sudan, wato Khartoum, Profesa Awad Ibrahim Awad daga ƙasar Sudan ya gabatar da doguwar ƙasida inda ya kira wadda ya kira ta da suna Strategic Objectives of the Radio Programs, wato manufofi masu wanda za su ɗau lokaci mai tsawo na maudu'an da za a gabatar da su a gidajen jarida, musamman kuma abubuwan da suka shafi labarai. Ya ce dole mu yarda cewa an tafi an bar mu a baya a harkar jarida a wannan nahiya tamu mai albarka, musamman mu musulmi. Ya ce kuma dole ne mu yarda cewa lallai akwai matsala a yadda muke gudanar da aikin jaridanmu. Kuma ya ce dole mu yarda cewa muna da ƙarancin ƙwarewa wajen magana da abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba. Ya yi kira kuma dole in har muna so mu samu nasara a harkar jarida sai an magance wannan matsaloli da kuma bambance-bambance da suke tsakaninmu. Ya kuma yi kira da a samar da ƙarin gidajen rediyo a wannan nahiya tamu mai albarka. Ya kuma yi tsokaci kan tilas kafafen yada labarai su tsaya tsayin daka wajen kyautata ayyukansu idan har ana so a samu ɗa mai ido kuma mutane su karɓi waɗannan kafafen yada labarai da hannu biyu. Ɗan uwa Malam Sani Magawata ya gudanar da jin ra'ayi tare da ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro, wato Hassan Isa Hassan Hassan Isa Hussein daga ƙasar Chadi, inda ya fara da cewa maraba da kai Ustaz Hassan a Africa TV3. Shi ma Malam Hussein Hassan ya ce maraba maraba da kai dan uwa dan jarida a cikin wannan hira tamu. Ina kuma godiya ga Africa TV3 bisa wannan dama da aka bani. Ustaz Hassan, me za ka ce dangane da gudunmawar matasa a harkar jarida? To, tambayar ka tana da faɗi sosai, amma ka taƙaita ta ka ce abin da ya shafi harkar rediyo. Matasa su ne ƙashin bayan, matasa su ne ƙashin bayan aikin jarida. Duk da larabci yana bani wahala, duk da larabci yana wahalar da ni, ina nufin matasa su ne za su iya tallafawa da kuma ƙarfafawa domin su ba da gudunmawa babba a wannan harka ta jarida. To, Malam Hussaini, ya kake ganin za a ƙarfafa gwiwar matasa? Me kake ganin zai ƙarfafa gwiwar matasa a harkar jarida? Shin kana ganin addini ne ko kuma neman ɗan abin da za a sa a aljihu? To, lallai mu musulmi ne, kuma dukkanin abin da muke yi muna isar da saƙo ne na musulunci. Saboda haka ina ganin babban abin da zai ƙarfafi gwiwar matasa wajen yin aikin jarida shine addininsu. Ina godiya sosai ga Africa TV 3. An raba kyautuka ga dukkan mahalarta wannan taro a ƙarshen bitar, inda kuma aka kafa aka kuma dasa tubalin kafa wannan ƙungiya ta farko, wato ƙungiyar gidajen rediyo masu ingantaccen manufa da ke nahiyar Afirka. Wannan ƙungiya za ta kula da yadda za a gudanar da ayyuka da kuma tsarika, yadda kuma za ta riƙa canji na maudu'ai da kuma shirye-shirye. Wannan ƙungiya za ta kula da 'ya'yanta wajen ba su lasisi da kuma kare haƙƙunansu a ko'ina suke gudanar da ayyukansu a wannan nahiya tamu mai albarka. An zaɓi wannan shugabanni daga ƙasashe daban-daban, daga Togo, daga Tanzania da ma sauran ƙasashe na Afirka. Wannan taro ya samu nasara ingantacciya, ya kuma samu cikakkiyar nasara bisa yadda aka tsara. Yadda masu wanda suka halarci wannan taro suke cikin annashawa, murna, jin daɗi da kuma bayyana yadda aka suka samu tarba a wannan ƙasa ta ƙasar, wato a wannan ƙasa ta Sudan. Inda waɗannan shugabanni suka ci alwashin cewa lallai za su tsaya da wannan ayyuka da kuma wani amana da aka ɗora musu. Sai sun ga lallai an samar da ƙari da kuma gudanar da waɗannan gidan rediyo masu ma'ana.